Abinda duk Lawan ya faɗa kakab gaba ɗaya, wato dukkaninsa a cikin littattafan musulunci suke. Maganarsa ta farko, hadisi da yake cewa, hadisin da yake nuna cewa an haifa Annabi sallallahu alaihi wasallama da shayi. Ibn al-Qayyim ya kawo hadisin a cikin littafinsa Tuhfatul Wudud bi Ahkamil Maulud. Littafi ne na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Saboda haka ya kawo, yake cewa la yasihhu hadha al-hadisi, wannan hadisi kwata-kwata bai inganta ba. Hadithul khitan, hadisin da yake nuna cewa an haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam da shayi, Ibn al-Qayyim ya ce to kwata-kwata bai inganta ba wannan hadisi. Sannan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya dai wato ya sake kawo magana a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi Huda Khairul Ibadi, ya kawo faslan fi khitanin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake cewa wa ashara ila hadhihi al-aqwal, kuma ya nuni game da wannan maganganu da ake jinginawa cewa an haifa Annabi sallallahu alaihi wasallama wulidahu maqdu'un habla surrati, cewa an haifa Annabi sallallahu alaihi wasallama maqdu'un habla surrati, wato an yanke masa cibiya. Ya kawo wannan magana ma ya ce ita ma la yasihhu shay'an, wani abu bai inganta ba a cikin wannan magana. Kaga ashe ba ma Lawan ne farau ba kenan, malaman musulunci duk sun yi wannan, amma su mutanen Kano har yanzu ba su ma san haka ba ma. Sadan Alhafiz Ibn Rajab Alhambali, Alhafiz Ibn Rajab Alhambali a cikin littafin sa Lata'iful Ma'arif, shi ma yake cewa wilidahu makhatunan masruran, an haifa Annabi sallallahu alaihi wasallama da shayi, kuma wai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi yana murmushi yana dariya, ya ce wannan ma la yasihu, shi ba a cikin littafinsa. Magana ce ta ilimi, in baka san abu baka tsaya baka san shi ba. Amma abin da yake daure mun kai yake ban mamaki, mas'ala ce ta malamai, amma sai kaga kowa ma wai sa baki yake yi a cikinta. Abin da ya kamata ka tafi littattafai ka je ka yi karatu, to shine abin da ya kamata mutum ya yi. Amma wai sai kaga malamai suna magana, mutum wai kaga kowa ya dako tsalle, shi ma wai saboda haka shi ma magana zai yi da sauransu, saboda tsabar rashin tarbiyya na jaridu. Saboda haka muna musu gargaɗi, muna kuma jan kunnensu game da cewa lokacin da za su fitar da sanarwar magana da Lawan Triumph ya yi, to lalle muna jan hankalinsu akan cewa kada su kuskura su sake cewa wani mutum wanda ya yi mummunan kalma game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ringa cewa mutumin da ake zargi. Wannan shine jan kunnensu da muke yi, domin ba za mu yadda da wannan maganar da suke yi ba, musamman kamfanin jaridu, kuma kamfanin jaridu na cikin gida da kuma na waje, ba wai iya kamfanin jaridu na cikin gida ba. Duk kamfanin jaridar da ya sake sakin labari cewa saboda haka wani mutum da ya ɓatanci ga Annabi, to za mu maka shi a cikin kotu, za kuma mu ɗauki matakin shari'a akan wannan kamfanin jarida. Saboda haka abin da muke so, tun da dai har yanzu kotu bata riga ta cimma matsaya ko an zauna an kaza da sauransu ba, to ya kamata su ringa gyara lafazinsu cewa mutumin da ake zargi da cewa ya yi ɓatanci ga Annabi. Ba mu hana su rawaito labari ba, to amma dai sanda za su rawaito labarin lalle su ringa kiyaye lafazan da za su yi amfani da shi. Wannan ɓangare na ɗaya kenan. Sannan ɓangare na biyu, abin da duk Lawan ya faɗa kakab gaba ɗaya, wato dukkaninsa a cikin littattafan musulunci suke. Maganarsa ta farko, hadisi da yake cewa, hadisin da yake nuna cewa an haifa Annabi sallallahu alaihi wasallama da shayi, Ibn al-Qayyim ya kawo hadisin a cikin littafinsa Tuhfatul Wudud bi Ahkamil Maulud. Littafi ne na al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Saboda haka ya kawo, yake cewa la yasihhu hadha al-hadisi, wannan hadisi kwata-kwata bai inganta ba. Hadithul khitan, hadisin da yake nuna cewa an haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam da shayi, Ibn al-Qayyim ya ce to kwata-kwata bai inganta ba wannan hadisi. Sannan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya dai wato ya sake kawo magana a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi Huda Khairul Ibadi, ya kawo faslan fi khitanin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake cewa wa ashara ila hadhihi al-aqwal, kuma ya nuni game da wannan maganganu da ake jinginawa cewa an haifa Annabi sallallahu alaihi wasallama wulidahu maqdu'un habla surrati, cewa an haifa Annabi sallallahu alaihi wasallama maqdu'un habla surrati, wato an yanke masa cibiya. Ya kawo wannan magana ma ya ce ita ma la yasihhu shay'an, Wani abu bai inganta ba a cikin wannan magana. Kaga ashe ba ma lawan ne farau ba kenan, malaman musulunci duk sun yi wannan, amma su mutanen Kano har yanzu ba su ma san haka ba ma. Sadan Alhafiz Ibn Rajab Alhambali, Alhafiz Ibn Rajab Alhambali a cikin littafin sa Lata'iful Ma'arif, shi ma yake cewa wilidahu makhatunan masruran, an haifa Annabi sallallahu alaihi wasallama da shayi, kuma wai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi yana murmushi yana dariya, yace wannan ma la yasihu, shi ba a cikin littafinsa. Magana ce ta ilimi, in baka san abu baka tsaya baka san shi ba. Amma abin da yake daure mun kai yake ban mamaki, mas'ala ce ta malamai, amma sai kaga kowa ma wai sa baki yake yi a cikinta. Abin da ya kamata ka tafi littattafai ka je ka yi karatu, to shine abin da ya kamata mutum ya yi. Amma wai sai kaga malamai suna magana, mutum wai kaga kowa ya dako tsalle, shi ma wai saboda haka shi ma magana zai yi da sauran.